Har yanzu dai malam yana ƙarƙashin babu bayani adna ahlil jannati manzilatan fiha, babin da ke bayani akan mutumin da a cikin 'yan aljanna shine wanda yake da matsayi na ƙarƙashin ƙasa cancan. A inda muka ji cewa a hadisan baya Jabir ɗan Abdullahi ya zauna ya karantar da waɗannan hadisai cewa su waɗanda suka aikata ayyuka na laifuffuka suka samu kansu a cikin wuta, in Allah maɗaukin sarki ya kalli imaninsu ya gafarta masu, za a fidda su daga wannan wuta zuwa ga aljanna. Ita kuma wannan aƙida kai tsaye ta saba ma aƙidan Khawarij da aƙidan Mu'tazila da kuma aƙidan Murji'a, domin su Khawarijawa suna cewa duk mutumin da ya mutu yana aikata wani aiki na zunubi, to wannan zai dawwama dindindin a gidan wuta. Wannan aƙida ta yi daidai da aƙidan da su kansu Mu'tazila suke a kanta, amma suna da bambanci dangane da mutumin da yake aikata zunubi bai kai ga ya rasu ba. Khawarijawa suna cewa ya kafarta, kuma jinin shi ya halatta, dukiyan shi ma ya halatta. A lokacin da suke kafarta shi, su Mu'tazila ba sa kafarta shi, ba sa halattar da jinin shi, amma sai dai suna cewa yana manzilatun baina manzilataini, shi ba mumini ba a lokaci guda, kuma shi ba kafiri ba, yana ajin tsakiya. Amma in ya mutu a haka kuma ya shiga wuta, to aƙidansu ɗaya ne da waɗannan Khawarijawan. Su ko Murji'a sai su ce idan dai mutum yana da imani, to duk zunubin da ya kasance yana aikatawa, wannan zunubin ba zai cutar da shi da komi ba. Wannan imanin nashi zai taimaka mashi wajen samun gafaran Allah maɗaukin sarki, ba zai shiga wata ba kwata-kwata. Su ma waɗannan ɓatattu ne. Shi yasa aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a, waɗanda suke kan manhaji na salafiyya, su aƙidan sa aƙida ce tatacciyar aƙida ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aƙidan ta saba ma waɗancan masu zaƙewa, aƙidan Khawarij da kuma Mu'tazila. Su kuma waɗannan 'yan gazawa, wato su Murji'a, aƙidan ita kuma sai ta zamanto sassaucinta ya kai ga yanayin da ta saba ma ita aƙidan da Annabi ya zo da ita. Saboda haka aƙidan Ahlus Sunna wal Jama'a suna cewa duk mutumin da ya aikata zunubi yana nan a matsayin shi na mai zunubi har sai ya tuba. Muddin yana tattare da imani, ba za su kafarta shi ba, yana nan a musulmin shi. Amma kuma wanda ya aikata aikin zunubi, wannan zai zauna cikin mashi'a ta Allah. In Allah maɗaukin sarki ya so ya gafarta mai, zai gafarta mai, ba game da ya azabtar da shi ba.